Sake saduwa a cikin wannan shiri na A Kuma Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Zagon Ƙasa, littafin Khadija Candy ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewarku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Maryam take cewa, tsoro da gudun zuciya da ganin ke ba za ki iya ba su ne suke cutar da ke. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. A duk lokacin da kika ganin ke ba za ki iya ba ko ba za ki taɓa iyawa ba har abada, lokacin ne za ki hankalto ki ce za ki iya, a lokacin ba ki da time. Shi yasa ‘yan karin magana suke cewa, "If you say yes to others, make sure you do not say no to yourselves." Saboda za ki cutar da kanki ne kawai, ba za ki taɓa burge kowa ba a duniyar. Duk abin da za ki yi, wani sai ya ce kin masa ba daidai ba. Ya kamata a ce kin canza haka, hakan nan ya kamata ki karɓi responsibility na rayuwarki, ya kamata ki san ke ke ce. Duk wanda kika gani yana kusa da ke, wallahi da za ki waiwaya wata rana za ki ga duk babu su. Wasu duk dariya fuska ne ba da za ki san abin da yake zuciyarsu ba. A maimakon ki ƙara hankali da tunani, amma kuma kullum sai ki riƙa zama wata iriya kamar wadda ake cire ƙwaƙwalwa ana zubarwa. Tsoron nan da yake ranki, don Allah ki cire shi, Namra. Ya kamata ki cire duk wani tsoro a cikin zuciyarki, kuma ya kamata a ce kin san cewa kina da right, kina da freedom. Tunda Maryam ta soma maganar, in ban da kuka babu abin da Namra take, ta san gaskiyar ta ‘yar uwar take faɗa mata. Tabbas akwai tsoro a tattare da ita, tsoron abin da mutane za su ce, tsoron ɓacin rai, tsoron ganin ita ba za ta iya ba, da kuma gudun zuciyar wanda duk take tare da shi. A rayuwar Namra bata iya so ba, irin son nan ne da take na sadaukar da komai nata saboda wanda take so ko kuma ta yarda da shi. In dai Namra ta aminta da kai, to kai je ka kwanta kawai kai. Ita za ta maka komai, idonta yakan makance ga duk wanda take so, ba ta ji ba ta gani. Maryam ta ja tsaki. Aikin kenan sai kuka, da an yi miki abu kuka dai kuka. Da kuka sai zai miki magani ai da tuni ya da kuka zai miki magani ai da tuni ya yi miki. Haka kika zo kika sakar wa yarinya Amira jiki ta yi ta cin amanar ki. Allah ya kaɗai ya san dalilin guduwarta daga gida, amma kullum uwar ke take cewa ke ce sanadi. Unguwar Basawa Estate Maryam ta kai Namra gidan Gwaggo Kulu. A bakin gate ɗin gidan ta yi parking ta kalli Namra. Yanzu idan kin shiga ki ce mata mene? Zan ce mata na fara sauka ne nan gidan. To ni dai ba zan shiga ciki ba, kuma idan na koma gida zan faɗa wa Anty Amarya duk yadda muka yi da ita. Zan dawo na faɗa miki. Amma dan Allah kar ki faɗa wa Abba. To, ki gaida Gwaggo. Namra ta fita daga motar cikin yanayin damuwa ta shiga gidan Gwaggon. Sai da ta shiga sannan Maryam ta juya da motar tana mamakin lamarin Namra. Cikin sanyin jiki Namra ta shiga harabar gidan har ta ƙaraso falon tana jin tsoro kamar wadda za a yi mata wani abu. Assalamu alaikum, cikin sanyin murya ta yi sallama, Yasmin da Gwaggo Kulu suka amsa mata. Inda ta shiga falon Yasmin take mata wani irin kallo kamar bata gane ta ba. Kallon gulma take mata ganin yadda ta yi baƙi sosai. Dama can ba fara bace amma baƙin na yanzu ya ninka sosai. Ga wata rama da ta yi kamar wadda ta kwanta ciwo. Ita kuma duk ta ji wani yanayi na daban, musamman ganin Yasmin da ta yi a gidan. Bata zata za ta tarar da ita ba. Amira. Duk wani farin ciki da Amira take yi na zuwa Abuja a yanzu ta zama labari tun jiya da Gai ya soma labarta mata dalilinsa na zuwa Abuja. Sam ba ta son aiki da Gai son yake wani lokacin ƙara kidnapping da safarar ƙwayoyi da yake aikin kisan kai. Sai dai ta san ba ta isa ta hana shi wannan aikin ba, dan bai haɗa aikinsa da komai ba, ba ta da wani daɗe da shi sosai ba. Amma ya sake da ita ya shigar da ita jikinsa ya nuna mata so da yarda, sai dai bai yarda ta hana shi aikinsa ba. Wa za ku je yin attacking? Ta tambaya tana saka kayanta a jaka. Wani soja ne amma ba a Abuja za mu yi attaching nasa ba. Daga nan sai mu bi sa a ba mu adres nasa, sai idan ya koma gida za mu ƙaddamar masa. Kashe shi za ku yi? Haka muke son mu yi. Wa ya sa ku? Wata mata ce amma ba ta son a gane ita ce, shi yasa take son mu bi shi daga nan Abuja ta yadda za a yi zaton ko abokin aikinsa ne. Yanzu haka An ce mana yana cikin garin Abuja. Amma guy, me yasa kake son kashe rai? Saboda ban ɗauki rai a bakin komai ba, ke ma wata rana za ki aikata. Bana fatan aikata kisan kai har abada. Zuwa ya dafa ta yana murmushi. Kar ki damu. In har kin kashe mutum, kin lasa jininsa, babu abin da zai same ki. Ki shirya mu je, kar mu yi latti. Cikin sanyin jiki ta rufe akwatin, bata san wanda za su kwashe ba, amma tana jin rashin kyautatawa a lamarin. Zama ta yi saman gado kamar mai jimami har sai da ya shigo ya ɗauki akwatin nata, sannan ta tashi ta nufi ta fita cikin sanyin jiki. Abdul. Jirgin safe ya bi, ko da 2 na rana ta yi har sun gama meeting ɗin da za su yi, ya koma masauƙinsa. Kwantawa ya ɗan runtsa na mintuna sannan ya tashi ya shiga ya wanka. Ya ɗauro alwala sannan ya fito. Ƙananan kaya ya saka ya sallar la'asar sannan ya ɗauki wayarsa ya kunna. Text ɗin Ammi ya gani, hakan ya sa shi jin daɗi da murmushi. Sai ya danna lambar ta ya kira. A harabar gidan yana waya da Ummi, sai shafa kansa yake yana mai jin sauƙin son mahaifiyarsa cikin ransa. Shikenan Ammi, na gode sosai, ina son ki sosai. Ya kashe wayar fuskarsa da murmushi yana kallon wata kurciya da ke sha'aninta a harabar gidan nasa. Ido ya tsura mata yana son tantance abin da ya gani a rataye a wuyanta. Don mantawa ya a hankali yana kallon layar da ke wuyan nata, sai ya shiga ƙoƙarin kama ta, bai yi nasara ba, ta yi fur ta tashi sama. Ta haye saman ginin gidan. Tsaye yana kallon ta sai ya ƙwala ma yaransa kira. "Hi boys," suka ce "Sir." Duk suka sheƙo da gudu, sai dai kamun su ƙaraso har ta ƙara fita ta bar gidan. Cikin rashin kuzari Namra ta zauna saman kujera tana kallon ƙasa kamar mai jin kunya. Namra ta ɗan ɗago kaɗan ta kalli Yasmin da ta kira sunanta, sai kuma ta kalli Kulu da ke tambayar saukar yaushe. Yanzu na zo, ya hanya, ina mijin naki, yana lafiya? Kallon Namra Yasmin take, zuciyarta na raya mata ba haka kawai Namra ta zo gidan ba. Idan ma wani abin ne ai gidansu za ta sauka. Murmushi ta tashi ta nufi Namra ta riƙe hannunta. Tashi mu je ciki, kin wani zo nan kin zauna kamar baƙuwa. Kallon Yasmin Namra ta yi, murmushin da ta gani a fuskarta ne ya bata ƙwarin gwiwar tashi ta bi ta. Ɗayan ɗakin Gwaggo Yasmin ta shiga da ita. Daman can ɗakin ta fi zama a duk lokacin da suka zo gida. Yasmin ta buɗe banɗaki ta haɗa ruwa ciki sannan ta fito tana miƙa Namra tawul. Shiga ki wanka sai na kawo miki abinci. Idonta a ƙasa take miƙa wa Namra tawul ɗin, irin ba ta son kallon tana jin nauyin Namra sosai. Hannun Namra ta sa ta karɓa, sai Yasmin ta fice, ita kuma ta kwaɓe tufafinta ta ɗaura tawul ɗin ta shiga wanka. Ko da ta fito Yasmin ta aje mata gawon ɗin atamfa da abinci. Ɗaukar rigar ta ta saka, daman ta yi alwala, ta nufi toilet ɗin. Sai kawai ta saka hijabinta ta yi sallah, ba ta ci abincin ba don ba ta jin cin komai. Lemon kawai ta sha sai ta ɗauki carbinta tana tasbihi. Assalamu alaikum, Yasmin ta shigo bakinta ƙunshe da sallama, murya ƙasa ƙasa Namra ta amsa. Sai ta zauna kusa da ita tana wasa da hannayenta. Kin ci abincin da ko? A'a, bana jin yunwa. Kallon fuskar Namra ta yi da kyau tana ƙoƙarin karantar idanuwarta. Namra, ki yi haƙuri, na ji an ce mijinki ya yi haɗari. Kuma duk familin nan babu wanda ya je ganinsa. Ni ma na so na je na gansa, Allah bai nufa ba. Ba komai, ai ya ji sauƙi, Allah ya ƙara lafiya. Tare da shi kuka zo? Ni kaɗai ce na zo. Amma baki je gida ba ko? Ta ɗaga mata kai, kalar tausayi har Yasmin za ta tambaye ta ko dai faɗa suka yi da Asim, sai kuma ta ga rashin dacewar hakan, sai kawai ta tashi tana faɗin, ni zan je gida. Ai nan za ki kwana ko? Ta ɗaga mata kai, sai Yasmin ta ce da safe zan aiko miki da breakfast. Na gode Aunty Yasmin, Namra ta faɗa idon cike da hawaye. Rayuwar da suka yi a can baya ne ya riƙa dawowa mata sabo. Yadda Yasmin take treating ɗinta kamar wata ƙanwarta da suka fito ciki ɗaya. Amma yau duk babu wannan tunda Uzair ya shiga tsakaninsu. Dan murmushi Yasmin ta yi ta juya ta fice. Ɗakin mahaifiyarta don yi mata sallama. Ko da ta shiga, Goggo Kulu na banɗaki tana alwalar magariba. Gefen gado ta zauna har ta fita sannan ta miƙe tsaye. Gwaggo, ni zan tafi. Uzair ya kira ni tun ɗazu wai yana gida. Da ba za ki bari ki yi sallar magariba ba? A'a, sai na je can zan yi. To Allah ya tsare. Kin yi magana da Namra? A'a, ba mu yi maganar komai ba. Amma dai ta ce min bata je gida ba. Ina ganin dai ta zo ne ba tare da mijin nata ba. To Allah ya sauke, shi yasa ta ki sauka a can ta sauka a nan. Haka nake tunani, kuma kin san halin Abba da zuciya, ƙila ma ta je ya hana ta shiga gidan. To ai sai ta yi zaman ta nan. Ni dai na tafi, sai da safe zan aiko mata da breakfast. To Allah ya kai mu lafiya. Ta ɗauki jakarta da mayafinta ta yafa ta fito, zuciyarta cike da tausayin Namra. Motar da ta shiga ta yi mata key, kamin ta isa gida Uzair ya yi mata kira biyu tana ce masa ga ta nan kan hanya, amma duk bai yarda ba, gani yake kamar tana gidan zamanta ne. Shi.
Ta bar masa yaro sai fitina yake masa. A harabar gidan ta faka motar ta, sannan ta ɗauki takardar da ke cikin motar da system ɗinta ta buɗe motar ta fito. Ɗayan hannun ta sa ta lanƙamo jakarta, sannan ta fito ta rufe motar ta nufi cikin gida. Assalamu alaikum. Tunda a bakin ƙofar ta zube da files da ke hannunta da handbag ɗinta. System ce kawai ta samu ta ƙarasa tsakiyar falon ta ajiye ta saman kujera tana kallon Uzair da ya kama hannun Adnan ya riƙe. Dan Allah ki zo ki raba ni da yaron nan, sam bai jin magana wallahi. Tun ɗazu ya ƙi bari na na huta. Ƙyalƙyalewa Adnan ya yi da dariya yana kallon Yasmin da ke murmushi ya ce, "Mom, wai ba zai bani wayarsa ba tunda ba ke kika siya ba. Zo ka ɗauki nawa ka yi game, amma ka kwashe takardun nan ka kai ɗaki." Ta faɗa tana nuna wa mai bakin ƙofar inda ta jefar da jakarta da takardun. Da gudu yaron ya sasance hannunsa daga riƙon da Uzair ya yi masa, ya nufi gurin ƙofar yana tsalle. Wallahi duk kin ɓata min yaro, sam yanzu baya jin magana. Kai dai ka ɓata abinka, kar ka ɗora min laifi. Kuma na faɗa miki ki daina wucewa gida idan kin san kin bar min Adnan. Bulodi yau ina gida sai ga Namra. What? Ya gyara zamansa. Wallahi duk ta rame ta yi baƙi sosai kamar ba ita ba. Me ta zo yi? Ina ganin ta yi yaji ne don ƙin sauka ta yi a gida sai ta sauka gidanmu. Ita a baƙi irin ko a jikin nan nasa. Can ta matse mata. Ai ba ma za ta yi kuskuren sauka gidan Abba ba kam. To menene ai ita ta jawo kanta. Ni wallahi tausayi take bani. Da na san dan na sani tun farko da na barka ka aure ta. Duka yaushe aka yi auren amma har ta koma haka. Ya miƙe tsaye yana wata dariya. Na aure ta na kai ta ina? Ke ɗin ma kin fitine ni kin hana ni sukuni balle kuma na haɗa biyu. Ai ni sai yanzu na ga hikimar rashin aurenta da ban yi ba. Na gode Allah wallahi. Haƙurin da nake da kai babu macen da za ta iya yin sa da kai. Baka da time ɗina, baka bani haƙƙina kwata-kwata ma bana gabanka. Ina kwalliyar duniyar nan bana burge ka. Ai dole na yi magana tun da ni ba itace ba ce.
Kya ji da kanki dai kin cika jaraba ne kawai wanda yake shekara ma babu ruwansa da iyalansa kuma suna zaune lafiya. Sai ni kullum cikin complain kike, kuma tunda kika ga ban gyara ba, ai kin san haka Allah ya yi ni. Ni bani da sha'awa. Wallahi ba haka Allah ya yi ka ba. Ko menene dai daga baya ne ya same ka. Ai da can ba haka kake ba. Ko dai na haihu ne na daina burge ka. A'a, kar ki sa ranki wani abu. Wallahi bana neman mata a waje. Babu ruwana da mata. Kawai dai nauyi ne da kuma yanayi da kuma sauyin rayuwa. Ya sa hannayensa a aljihu ya nufi ƙofar fita da kallon takaici ta bi shi har ta fice, sannan ta sauke ajiyar zuciya ya tashi ta nufi ɗakinta. Nan ɗauke farali da yake kanta na sallar magariba. A masallacin unguwar ya yi alwala, ya yi sallar magariba shi kaɗai ya yi abarsa don su tuni suka sauke jam'i. Bayan ya fito ne ya ciro wayarsa da ke aljihu ya kira lambar Hajiya Barau. Ya tsangwanta mata labarin Namra, duk da yana tunanin ta san da zuwan nata. Two missed call ya yi mata bata ɗauka ba, har ya dai mayar da wayar aljihu sai gashi ta kira. Cikin sauri ya ɗaga kiran nata yana takowa zuwa gida. Hajiya ina wuni? Lafiya ƙalau Uzair, ka kira ni ina sallah, ya gida, ya mijina da Yasmin? Suna nan ƙalau, yanzu ma Yasmin take faɗa min wai Namra ta zo tana gida, da yake ita gida ta wuni daga gurin aikin da ta wuce gida. Namra kuma, amma bata sauka a nan ba. Au dama bata sauka a nan ba? Ai na ɗauka ta kwana biyu da zuwa ma. A'a wallahi ni ban ji labari daga kowa ba, amma ita ta ga Namra ɗin da idonta. Haka ta ce min yanzu haka tana gidan Gwaggo. To ko fushi take da Alhaji shi yasa bata sauka a nan ba. Idan ma fushi take da Abba ai ke ba za ta yi da ke ba, kuma ga anti. A'a mu asuwa kishiyar uwa mai kaurin suna. To dai san ba zuwan tafiya ba ne shi yasa bata sauka a nan ba, dan ta san halin Alhaji shi yasa aka ce in za a yi tuƙa a yi mata hanci don kada a tawarware. Irin wannan ranar nake gudu, dama ni na san abin da ya ci domo baya barin aiwa. Yadda yarinyar ta ci amanar ka, ai dole alhakinka ya bi ta. Uzair ya wani shegen murmushi. Ashe baki san ta zo ba, amma ina jin anti ba za ta rasa sani ba. Ina jin ta sani ta ɓoye. Wa ya sani ma ko ita ce ta mata sauka gidan Hajiya Kulun, tunda ka san tana son Namra. Ba za ta bari Alhaji ya wulaƙanta ta ba. Ji fa ko gobarar da ta yi har yau ba ta taɓa maganar ba. In ban da ‘'yan uwanta da suka sa suka faɗa min da ban ji ba. Ai na ji daɗin Alhaji da ya juya mata baya. Duk da abin da take da sanin uwarta nan take yin sa. Ita ke biye mata, take goya mata baya. Ko auren nan naku da an yi da sai uwar nan ta kashe shi don ba ta son ka. Allah ya kyauta. Ai ga ta nan ta dawo mata sai ta ga yadda take so da ita. Yasmin ta ce min duk ta rame ta yi baƙi.
Lallai kam kowa ya keta riga tasa ya san inda zare yake. Kaɗan suka fara gani, ya faɗa yana ya yi sallama da ita ya kashe wayar. Hajiya Barau ta aje wayar ta cire hijabin da ke cikin ta tashi tana part ɗin Abba. Na Maryam. Da takaicin Namra ta koma gida, sai dai bata labarta ma Anty Amarya komai ba, dan bata san yadda za ta ce mata ba, sai bayan magariba sannan ta labarta mata abin da ake ciki. Duk rikicewa Anty Amarya ta yi, murna da farin ciki suka zo mata a lokaci ɗaya. Murnar ‘yarta ta zo da kuma baƙin ciki bata sauka a gidan ba. Ita kanta ta san sai an yi yaƙi da Abba kafin ya bar ta zauna gidan. Amma Maryam ita kaɗai kika ganta? Eh, ita kaɗai ce anty, duk ta lalace ta rame. Allah kaɗai ya san abin da ya mata, tunda har kika ga ta baro shi ta zo nan. Bayan kuma ta san halin Abba. Sai duk Anty Amarya ta ji babu daɗi a take, ta ji tana buƙatar ganin ‘yarta. Zan faɗa ma Abban ku ta zo ganin gida, ai dole ya bar ta ta zauna.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.